Labari da ɗumi-ɗumi, Shugaba Buhari ya ce zai zaɓi wanda zai gaji buzunsa a zaɓe na gaba. Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Labarin da ke fitowa daga birnin tarayya Abuja, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaya wa gwamnonin APC cewa zai so ya zaɓi wanda zai gaji kujerarsa, kuma yana buƙatar goyon bayansu. Yayin hakan, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗi haka ne a wurin taronsa da gwamnonin jam'iyyar APC ranar Talata a Aso Villa da ke Abuja, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Shugaba Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa, domin ci gaba da kyawawan tsarukan da jam'iyyarmu ta kafa yayin da muke fuskantar babban taro nan da 'yan kwanaki, ina buƙatar goyon bayan gwamnoni da masu ruwa da tsaki wajen zaɓo magajina. Ya ci gaba da cewa wanda zai karɓi tutar jam'iyyar a zaɓen 2023 ɗin har ya samu nasarar shiga ofishin shugaban ƙasar a tarayyar Najeriya a zaɓen 2023. Shugaba Muhammadu Buhari ya faɗa wa gwamnonin ne cewa akwai tarin buƙatar ya samar da jagoranci mai ƙarfi a jam'iyyar, ƙarƙashin wannan lamari na matakan da ya canza wajen zaɓo mutane na gari. Ya ƙara da cewa gina shugabanci mai ƙarfin ba wai kawai don ya ƙara inganta sa'ar APC ɗin ba ne kawai, har da tabbatarwa jam'iyyar tazarce kan karagar mulki tun daga ƙasa har sama. Shugaba Buharin ya ci gaba da cewa ta yadda zan zaɓi magajin nawa, a taron da gwamnoni suka gabatar tare da shugaban ƙasar, ya faɗa musu abubuwan da zai duba kafin ya zaɓi ɗan takarar da zai goya wa baya daga cikin mutane 25 da ke neman tikitin takarar jam'iyyar APC ɗin. Abin da za mu sa a gaba shi ne nasarar jam'iyyarmu, kuma ɗan takarar da za mu sa a gaba wajibi ne ya kasance wanda zai ba 'yan Najeriya nutsuwa da samun nasara da tabbaci tun kafin cin zaɓe. Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.